Jama'a, barkanmu dai, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu. A yau muna tare da Mudassir Haladu Barkeke. Kada ku matsa ko ina, za mu yi welcoming ɗin shi. Barka da zuwa, yaya. Bismillah, za ka iya fitowa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu sannu da zuwa. Bismillah. To jama'a, kamar a kullum Kamar a kullum muna kawo topic, amma yau za mu ba wa yaya ya ba mu topic na yau.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yawanci idan baƙonmu ya zo, abin da muke yi, mukan tattauna akan abubuwan rayuwa, abubuwan da suka addabi al'umma, ko shawarwari da za a ba wa matasa ko al'umma in general.
Na'am.
So yau muna so ka ba mu topic.
To, akan abin da ya shafi matasa ko abin da yake damu musamman a arewacin Najeriya?
Musamman a arewacin Najeriya, tunda muna kan gaban irin waɗannan abubuwan.
Shine abin da ya fi damun mu yanzu, shine abin da na lura musamman a kafafen sadarwa, ba wani sauran mai mutunci da ya rage. So kuma duk inda al'umma suka zama haka, to fa al'umma ta lalace, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To jama'a, kun dai ji abin da yaya ya faɗa, so Allah ya sa kuma mu iya amfana da shi kuma mu gyara. Amma wace hanya kake tunanin cewa ya kamata a bi saboda a magance wannan matsalolin da suka addabi al'umma, musamman ta ɓangaren social media?
Akwai hanyoyi da yawa. Mafi akasari ba wanda ya isa da kowa da ya wuce iyayen shi. Na biyu sai hukuma. So iyaye da jami'an tsaro na kowane ɓangare su ya kamata su tashi tsayin daka musamman akan wannan zage-zage na social media. Ba malami, ba attajiri, ba mai mutunci, ba wanda ya kamata a ɗaga ƙafa, kowa sai a kafa hotonsa a ci man mutunci yadda ya kamata.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kuma it's a crime. Laifi ne babba fa.
A laifi ne babba mana.
Amma ba a ɗaukan shi da wani mahimmanci.
Eh, da kuma ana yin hukunci. In aka wani hukunci daidai da abin da ya yi, wani ba zai ƙara yi ba.
Haka ne. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To a yanzu za mu tattauna da yaya.
Ban ƙarasa ba. Muka tafi hutun takaitaccen lokaci ke cewa watan abin da ya fi ɗaga min hankali, ya fi sa ni a cikin wani hali, ko ba ni kaɗai ba, akwai wanda da yawa wannan abin yake musu ciwo kuma yake damun su. Watan abin da na lura, mu 'yan arewacin Najeriya, musamman wanda suke kafafen sadarwa na duk wani platform da kika sani, matsalar mu ita ce ya za a yi mu yaɗa sharri, ya za a yi mu lalata al'amarin 'yan uwanmu, ko musamman talakawa. Kuma mafi aksarin wannan bala'in da yake faruwa zaki ga akan talaka ne, akan me yake karewa, mu daɓa kanmu wuƙa, mu cutar da kanmu. Amma ko ƴar wani ko ɗan wani basarake ko minista ko menene, kwanan nan akwai abubuwan da suka fita na 'ya'yan manyan mutane, amma da yake su suna son kansu, sun san kansu, ba wanda iji. Amma kai an baka kana bara a titi, an bar yar waccan, ka ga mace da goyo 'ya'ya biyar shida suna bin tarihi, har da wani zubin ma wata zaka ganta har da jariri, wanda wannan shi yake ƙara dakusar da mu, shi yake ƙara lalata mu. Dole ba za mu samu shugabannin da za su tausaya mana ba, saboda mu ba mu tausayin kanmu, ba ma tausayin kanmu. Kuma shi sharri, Allah ya faɗa a ayar Qur'ani, idan ka yi shi ɗan aike ne zai dawo, haka alkhairi in ka yi shi ɗan aike ne zai dawo. To mu me yasa ne kullum mu 'yan arewa ba mu da aiki sai wannan mu ɓata sunan wannan, ko Allah ya maka ɗaukaka mu ɗau bidiyon wane, ya za mu fidda tsiraicin wane, ya za a yi wane ya samu matsala mu yaɗa? Meye mafitar mu? Meye alfanun abin? Me muke so mu samu riba? Sannan kullum mu riƙa kuka, dole talauci ya addabe mu, dole mutuwar aure ta same mu, dole 'ya'yanmu mata da ƙannenmu su zama 'ya'yan iska, dole maza su yi ƙwacen waya, dole a dinga ƙwacen waya ma yanzu da mata ake. Wallahi mace za ta hau hayar adaidaita sahu da yawa, da yake na ɗan shafi wani guri da nake ganin irin wannan abubuwan da yawa, za ga mata, ina miki ina tunanin ya kamata a ce kun gayyato PPRO na kowace jiha ma, ba sai lalle jihar Kano ba. Arewacin Najeriya, ki dinga gayyato PPRO na 'yan sanda, na rundunar 'yan sanda na jihohi. Za ku ji labarai da yawa, za ku ji abubuwa da yawa. Wala Allah wannan hirar da za su yi, tunda abu ne na security, za su ana ɓoyewa, amma idan Aka zo kansa, za a gyara.
Haka ne.
So amma mafi abin da ifi damuna, ba wai akan ɗan fim ba, dan ina yin fim, musamman mu aka fi yi wa sharri. Kuma kin san dalilin abin da yasa aka fi tsanan mu? Saboda mu ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne, mu ba 'ya'yan masu mulki ba ne, mu ba 'ya'yan kowa ba ne. Allah ya mana ɗaukaka. Saboda haka duk abin da muka yi ba mu iya ba. Amma da a ce duk fim ɗaya sakan masa kuɗi yake kamar miliyan 500 ko 1 biliyan naira, ba mai raina ki, ba mai raina ni. So na rasa wacce hanya za mu fito.
Amma yaya, wannan abun fa ba 'yan fim kaɗai ba ne ba. Hatta waɗanda misali suke zaune suke rayuwarsu, kamar yanzu misali ka yi magana akan bidiyo ko wani abu. Ka san akwai mutane fa suna zaune za su ma kira su ce a nemo mun bidiyo ɗin tsaraicin wane, zan biya ko da naira nawa ne.
To ai sun yi asara ba ta rai ba.
Sannan kuma sai ka zo ka yaɗa wannan mutum da ka yaɗa ɗan wani ne, ƙanwan wani ne, ko wan wani ne, ko ɗan uwan wani, ko baban wani ne, ko baban Exactly.
Maman wata, kakan wani.
Kuma kana claiming cewa kai musulmi ne, kuma bayan ka yaɗa sharri, wannan mutumin in ma ya je ya yi laifi, ya yi laifin shi. Amma sai da ka bi diddigi har ka samu bidiyo ɗinsa. Sannan ka zo wani lokaci har threatening ɗin mutum ake yi, ki turo da kuɗi ko kuma in sake.
Ko mu sake.
In baki turo da kuɗi ba su sake, in kin turo da kuɗi su sake. So baka tsira ba. Sannan kuma kai wani suna zaka kira kanka? Misali ka ɗauki abin da aka yi na laifi, kai ma sai ka ɗauki laifin nan ka yaɗa. Sannan kuma ka je ka yi alwala, ka yi sallah biyar. Me kai?
Sharri ne ai. Ɗan aike ne.
Me kai? Sannan kuma me yasa muke yi wa junanmu, ƴan uwanmu, ƴan arewa, musulmai, ƴaƴanmu, jikokinmu, like I don't understand wallahi.
Wallahi.
Ku sa iyayen wasu cikin tashin hankali da baƙin ciki.
Akwai wani abu da ake cewa hassada, baƙin ciki, ƙyashi da kuma jahilci. In ba jahili ba, babu wanda zai ɗau tsiraicin wani ya fitar da shi duniya ta gani. Wannan ba daidai ba ne.
Allah ya sa mu dace.
Malamanmu ba su tsira ba. Malamai an ce magada annaba, su ba su tsira ba. Sai ka ga yaro mara mutunci wanda suratul Fatiha ma bai isa ya kawo maka ita ba, amma ya kafa malami yana danna ma a sha.
Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sa mu gyara halayenmu.
Amin.
Allah ya sa mu gane abin da muke yi, in alheri ne zai dawo. In sharri ne kuma zai dawo.
A'a, wallahi amma ba mu gyara ba, kullum za mu ta shan wahala ne, ka zo a banza ka koma a wofi.
To, Allah ya sauwaƙe. Za mu je mu dawo, jama'a. To jama'a, barkanmu ne da dawowa. To yaya? Tunda dai muna magana akan social media, bari in je kai tsaye. Wani irin matsaloli aka dinga samu a zamanin ku misali lokacin da ba social media? Ku kuma me kuka yi facing? Mu social media muke facing a yau. Ku kuma menene matsalolin ku a wannan lokacin?
To, a wannan lokaci da yake ba a da yawa, matsalar ɗaya ce, ka fara fim ma da mutum ka neme shi ka rasa. Ba ka da yadda za ka yi ka samo shi.
Saboda me?
Saboda babu inda za ka kira shi waya, ba ta inda za ka sanar da shi, in baka san gidan su mutum ba. To sai ya zamana a wannan lokaci, ina maganar 1998, 97, 98, 99, wannan sai dai fa ka ɗau ƙafa duk inda yake, da yake mu ne ƙanana a lokacin, mu mun san gidan kowa, shi yasa wasu ma suke kiran mu dala. To haka za mu fita tun asuba, kafin mutum ya fita daga gidansu ka je gidansu ka same shi ka ce to fa ana da shooting da kai, za a ƙarasa kaza, za a ƙarasa kaza. Saboda ba da wayewar da za a yi, baka san ta inda za ka samu mutum ba.
Ba mu labarin yadda ka fara fim.
Ka zai kwa bayi labarin da na fara fim a cikin bidiyo.
Ko da kaɗan ne.
To, sanda na fara fim ni dai ba zan manta ba, muna firamare aka ɗauki mu aka kai mu wani gidan talabishin da ake ce masa CTV, amma yanzu ana kiran shi ARTV. Wala Allah lokacin da aka ARTV ko CTV, sanda muke nan kaɗan ne daga nan, in ma an haifi wani ba a haife shi ba. Sai na magana shekara 35, 40 babu kaɗan, duk nan Wasu ba a haife su ba, ban sani ba, ke ma baki zo ba.
ba a haife su ba.
Baki zo duniya ba a lokacin. To ta nan muke aka fara gayyatar mu, muna zuwa a matsayin mu na 'yan yara, muna fitowa a yara. So dai daga nan aka fara. Daga baya aka zo aka fara home video. Dan abin da ba zan manta ba da zan faɗa kaɗan, ran da aka fara biya na ₦500 a kamfanin Mandawari Enterprises, Sai da na ɗinka kayan makaranta kala uku kofilin da 500. Saboda a lokacin ina jin naira 60 ko 70 ita za ta ishe ni ɗinka kayan makaranta.
Amma a lokacin an ce ba a cika zuwa a samo mata, sai an je wasu wurare sai a samo, saboda a lokacin mata da yawa ba su shigowa harkar.
To ai mu bari mu faɗa da bakinmu. Akwai wata kalma da ake gaya 'yan fim wanda ba ta da daɗi, musamman mata. To dalilin abin da ya sa ake faɗa musu wannan kalmar, farkon da aka fara sana'ar, kafin a waye a gano cewa sana'a ce, sai an tafi kamar yadda kika faɗa wasu gurare an ɗebo waɗanda ba sa tare da iyayensu, da su ake sana'a. Shi yasa har yau wasu marasa adalci sai suke yi wa matan laƙabi da wannan suna, wanda ni haramun ne a guri na faɗe shi.
Sosai.
Saboda komai nawa fim ne, babu abin da ba fim ba ne. Ko me na zama, ko me na samu, ko me na yi, wallahi fim ne, alhamdulillah.
Ka taɓa shiga wani yanayi na tashin hankali wanda a sanadiyar ɗaukaka ka shiga wannan tashin hankali?
Eh, na shiga, musamman da 'yan gidanmu.
Me ya faru?
Watan lokacin da na fara ma ni home video ɗin, ɓoye-ɓoye nake a gidanmu, a Ghana ma ina yin fim ɗin. Ka a je a yi min rajamu. Me ya rajamu? Kar zama su jefe ni. Saboda abin da suka ɗauka duk mai yin wannan sana'ar bai ma yi ba. Wata rana kawai sai wata cousin ɗina ta rasu. Sai aka nemi Ali Nuhu, Ahmad S. Nuhu, Allah ya ji kansu ya gafarta mai, mafi aksari dai su Zulkifil Muhammad, Allah ya ji kansu, duk sun rasu. Saboda haka aka neme ni aka rasa, aka ga yamma ta yi ban zo inda ake taruwa ba. Washe gari ma a ga ban zo ba, kawai aka ta lafiya, kawai sai su Ali suka taru, sai suka ce bari su je gidanmu su duba ni. Suna zuwa suka tarar mutuwa ma aka yi. Da aka yi rasuwar nan, iyayenmu duk suna zaune tsofaffi, akwai wanda a gurin ma ya kai shekara 100 da wani abu. So akwai wani wana ana ce ma Alhaji Rufa'i, yanzu a wannan masana'anta ana ce masa Rufa'i Badali.
Allah sarki.
Sai ya ga Ali Nuhu, sai ya ga ya taɓa ganin sa a wani fim da ake talla Dijangala. Yana ganin shi sai ya ce, "Kai, wannan ba Ali Nuhu ba, ba Hafizu ba ne?" Lokacin ma Ali Nuhu ma ba wanda ya san shi ma da Ali Nuhu. "Wannan ba Hafizu ba ne na cikin Dijangala da ake talla?" Sai na ce mashi shine. Sai wani dattijo ana ce masa Sharu Uba, sai ce, "Wayannan su waye?" Sai aka ce ai fim ɗin da ne da mudan yake yi a ɓoye, to 'yan fim ɗin ne suka zo wai su yi ma gaisuwa. Sai ya ce, "'Yan fim?" Na zaci wani abu zai ce, hankali na tashi, na shiga masifa, na rame cikin minti ɗaya.
Allah sarki.
Sai ice, "To ai duk sana'ar da za a yi maka mutuwa, waɗanda kuke mu'amalar su taso su zo su yi ma gaisuwa, to ba sana'ar banza ba ce. Wannan abu ne mai kyau." Sai na ji daɗi, sai na ji farin ciki.
A nan ne ka yadda kenan an
A nan na yadda cewa sana'ar fim iyayena da ƴan uwana sun yarda a yi, saboda a lokacin mamana da babana su kaɗai, musamman kin san ba wanda ake sirri da ita da ya wuce uwa.
Uwa.
To ita uwa ma, ita mamana ma, ita Allah ya gafarta mata, ita support ma take bani na Allah isa kai ka, tana tsoron kada ƴan uwanta su ji a sake tsanata.
Allah sarki. Allah sarki.
Amma ba sai da tsanar ta kai tsana, don sai da ta kai ta kai akwai masallaci a gidanmu. Idan na shiga na ɗau makarar da ake ɗauka irin lokacin sanitation, duk dan fa in burge a banna in fim, zan shiga in share masallaci in menene, amma duk abin da na taɓa sai yanzu ana guduna. Kuma wanda suke guduna ɗayan ɗaya bayan ɗaya sai da na kasa masana'antar fim, sai da kuma suka zuba kuɗin su, kuma sai da suka zama producers.
Masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Wace matsalar Kannywood ta fi damunka?
Matsalar ita ce haɗin kai. So kuma duk wata masana'anta da take duniya suna da haɗin kai, ko da mutum yana ƙin mutum, to ba za a ji sirrinsu ba. To ni abin da ya fi damuna, yawan ka ga kai da kake sana'a ma sai ka ji zancen wani a wani guri, saboda ba mu da sirri, ba ma ɓoye sirrinmu, muna ƙin junanmu, babu wata harka da ba a ƙin juna. So amma suna ɓoyewa, amma mu ban da mu. So amma kuma daga baya da na zauna nake ta wani tunani, nake ta abubuwa da yawa, sai na gane cewa mu fa abin da yasa sirrin ba zai ɓoye ba, saboda mu maɗaukaka ne, an san mu. Shi kuma duk inda maɗaukaki sai ya haƙuri.
Haka. A yanzu wace sana'a kake yi bayan fim?
Ai duk abin da nake yi dalilin fim nake yin sa. Eh, ni ɗan kasuwa ne. Na yi kasuwanci sosai, kuma gidanmu gidan kasuwa ne, kuma gidan makaranta ne, amma ba zan iya wannan ba. Amma duk wasu abubuwa da nake dalilin fim nake yin su.
Wace darasi ka koya a zamanka a masana'antar Kannywood?
Zamantakewar zama da al'umma. Saboda ita Kannywood daidai take da university. A kada 'yan boko su ce na canja musu zance. University ita ce zaka je ka tadda mutane kala-kala. To haka Kannywood take, zaka haɗu da mai kirki da mara kirki, da kowace irin rayuwa kake nema akwai ta a Kannywood. To saboda haka wannan darasi ne, zaka yi rayuwa da wancan, zaka yi rayuwa da wancan, zaka yi mu'amala da wancan, zaka gulmar wancan, zaka zagi wancan, zaka zaka yabi wannan, zaka ji wanda kake so, zaka ga wanda baka so.
yabi wannan, zaka Haka.
So darasi ne babba. Idan kana cikin masana'antar fim zaka iya zama da kowa.
Haka.
Duk ɗan masana'antar fim yana da masifar haƙuri. Duk ɗan fim Allah ya ba shi haƙuri.
Me yasa ka faɗi haka?
Sabida ɗan fim ne, kana tsaye wani zai ƙare maka zagi, sai dai kai dariya ka wuce, musamman ku mata. Kun fi mu haƙuri. Dan ni yanzu wani in ya zagen ba zan yarda, wallahi na rama. Wani kuma ina ji ina gani zan yi haƙuri saboda wani dalilai, saboda girma da ya fara kama mu, alhamdulillah.
Wani shawara zaka ba wa shugabanni na Kannywood? Kuma wani fata zaka yi musu?
To, ban da wani fata da zan ce da su, sai dai in ce musu fatan alheri. Su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da jin maganganunmu da sun mana daidai da ba su yi mana daidai, mu ce wannan, mu ce wannan, sai sun yi haƙuri. Duk shugaba shi mai haƙuri ne.
Kana gani suna yi muku daidai?
Eh to, ba zan ce suna yin daidai ba, dan ba su ba ma'asumai ba ne. Suna yin abubuwan da ba su dace ba, kuma suna yin wanda ya dace. Wannan dole ɗan adam sai ka same shi da wannan.
Wace gyara kake tunani idan aka kawo wa masana'antar Kannywood za mu fi cin samu, za mu ci gaba more than yadda muke da shi a yanzu?
Kuɗi. Talauci yana ɗaya daga cikin abin da yake barazana ga kowace sana'a, ba sai ta fim ba kawai. Sannan shi fim, abin da mutane ba sa ganewa, shi fa fim gaba ɗaya babu talauci a ciki.
Babu.
Babu talauci a ciki. Yanzu wannan gurin da na zo ake wannan program, Allah ne ya san nawa kika kashe. Allah ne ya san nawa kike kashe, kuma babu wani wanda yake sana'a wanda yake da haƙuri da nuna zai zuba millions of naira, amma sai a hankali a hankali take da babu mai imanin kasuwanci da ya wuce ɗan fim duk duniya.
Wani lokaci ma faɗuwa zai yi.
To, amma ba zai zo ya gaya wani ba.
Haka. Haka.
To saboda haka babu wata sana'a da take mutanenta suke da haƙuri da ya wuce fim.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Tun fil azal a Kannywood, an san ka da Sharif Momo.
Na'am.
An san ku kaman 'yan biyu. Ana ma tunani kaman uwa ɗaya uba ɗaya ne, sai aka daina ganin ku. Me ya faru?
Babu abin da ya faru sai alheri.
To me yasa ba a ganin ku tare?
Su rayuwa. Ana mu'amalat kowa da yadda Allah yake yi da shi. Muna zaune sai Allah ya kawo wata harka, sai wani mai gidanmu ya zama Inspector General of Police, Muhammad Abubakar Adamu. Saboda haka daga wannan, to a nan ne aka samu damar ya tafi ya kama wani abun, ni ma na tafi na kama wani abu. Shine har yanzu nake gidan ɗan sanda, amma babu wannan abu tsakanina da shi face alheri. Wasu lokutan ma zan dama gida in ce ina su wane, a ce suna gidan Aminu. Amma ba abin da ya faru da ni da shi sai alkhairi.
Mu ne ba mu ganin ku, amma kuna
Ku ne ba ku ya muna a ba a ganin namu wallahi, ba ma mu'amala.
A'a. To akwai matsala ke.
Ba wata matsala. In ya ganni zai daɗe bai ganni ba.
To in ya ganka
In ya ganni kuma za mu yi mu'amala, za mu ci gaba da rayuwar mu kamar yadda muke yi da. Kawai shi ya ɗau wani layi ne, ni ma na ɗau wani layi.
Na gane.
Yawwa.
To yanzu za mu karkato wurin masu kallo. Za mu nemi tambaya ɗaya zuwa biyu, insha Allahu za mu gama. Waye yake da tambaya? Bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Zaharaddin Abdulhadi Gogori.
Tambaya ta ga shi babban baƙonmu Mudassir Haladu ita ce, a matsayinka na tsohon jarumi wanda ya daɗe a cikin wannan masana'antar, ban sani ba ko kai ma kana jin waɗannan ƙalubalen da suke faruwa da 'yan uwanka abokan sana'arka na wajen jihar Kano, waɗanda su ma a cikin masana'antar Kannywood suke, amma za ka yawan jin suna ƙorafi kan cewa waɗanda suke 'yan asalin jihar Kano kamar suna nuna musu wariya ko ƙin saka su a cikin ayyukokinsu. Shin ka fuskanci irin wannan ƙalubalen a tun farkon lokacin da kuka fara wannan harka, koko yanzu ne abin yake faruwa? Wassalamu alaikum.
Wannan tambayar taka ta mini daɗi. Na kuma ji daɗin wannan tambayar. Duk ɗan jihar Kano, in dai ɗan asalin jihar Kano ne, baya gorin gari, baya hana abinci. Duk wanda ka je haka, to su ma zuwa su kai Kano. Kuma duk wanda zai ce wani wai ya zo garin su ya kaza, mahassadi ne, mai baƙin ciki ne, mai ƙyashi ne. Wallahi a jihar Kano duk wanda ike mai mugun kuɗi ne ko wai musamman a rayuwa yanzu ma wanda suke tashin kuɗin ba 'yan Kanan ba ne. Sai ka hana abin da Allah ya ƙaddara. Mu ba ma goyon bayan hassada, ba ma goyon bayan baƙin ciki. Dan ka zo daga wani gari na zama yaronka. Ni da yaron Ali Nuhu ne. Daga baya na ga ba zan iya ba.
Me yasa ba za ka iya ba?
Kawai ba zan iya zama a ƙarƙashin wani ba. Saboda ni ina da zuciya, ina da fushi, saboda ni ka gani nan yanzu zaka iya kasa min wannan, bari in musu talla a fakaice. Zaka iya kasan aka ko in bi shago shago in ba da tallan san samu naira daidai. Saboda ni ɗan jihar Kano ne, kuma jihar Kano ma bakin kasuwa. Duk da mahaifina ɗan ƙaramar hukumar Garko ne, ni ɗan ne, kamar yadda 2013 ina mai tsaya ɗan majalisar jiha domin wakilci mazaɓata, dan ba za a dinga yin abu ba 'yan fim ba. Domin ina da good relationship da ƙauye na da al'umma ta. Kuma bari in ƙara gaya maka, duk lokacin da Allah ya maka ɗaukaka, kar ka guji abokanka kana wanda kuka taso, childhood friend ake cewa a turance. Kar ka guji gurin da kake zuwa kake zama. Ban taɓa gudar abokaina ba ko ƴan uwana. Ni gida gida ma nake bi in ji wacce take da matsala, ina da shi kenan in bayar. Saboda haka duk wanda ka je yana cewa wane ya zo gari ana complain da shi, mutsiyaci ne.
To, bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Bello Abdullahi. Muna yi wa babban baƙonmu barka da zuwa. A matsayinka na jarumi wanda ya ga jiya ya ga yau, wane fim ne wanda ka yi wanda ya baka kuɗi, ya fi baka kuɗi, ya cika maka aljihu?
Ya bani kuɗi? Kar ki turo yadda ake ɗauke ɗauken na ɗauke ni. Ni ba ni da kuɗi sai rufin asiri.
A ai tunda ka ce fim ta maka komai, ina nufin wanda aka san ka, fim ɗin da aka san ka ya ɗaga ka, aka san ka da shi.
'Yan Zamani.
'Yan Zamani.
Series ba?
Eh, 'Yan Zamani series.
Eh, wanda na fito a Kabiru duk na ta sace sace, ku yi hankali da wayoyinku ba.
Wannan da kake cewa aljanu kake da shi.
Eh.
Masha Allah. Okay, bismillah.
Sunana Bint Mas'ud. Ni tambaya ta shine, a tsawon lokacin da ka shiga Kannywood, tun ranar da ka shiga Kannywood ka fara sana'ar fim, akwai lokacin da ka ji sana'ar fim ɗin ya fita daga ranka, kana so ka fita daga Kannywood ɗin gabaki ɗaya? Idan har akwai, menene dalilin da yasa ka ji hakan, ko menene yasa kake so ka fita daga ciki? Sannan kuma menene ya zo ya ƙarfafa maka gwiwa har ka zo ka ji ba za ka iya ficewa ba, za ka tsaya a cikin Kannywood ɗin har ka kai wannan lokacin kana sana'ar fim ɗin?
Na farko, abin da ya fi ƙarfafan gwiwa shi zan faɗa saboda shi yake raina. Yardar mahaifiyata da mahaifina. Goyon bayan da suka bani shine ya kai ni har na kai yanzu tsawon shekara 34 ko da uku ina yi ban gaza ba. Na biyu kuma, babu abin da yake ɓata min rai kamar yadda kika faɗa, na ji daɗin tambayar ki. Idan na ji zan fice daga industry, sai abin da yake sa ni in ga junanmu muna faɗa. Sabida ta kai ta a masana'antar fim, kai kana zaune a cikin masana'antar, amma in wani abu ya faru naka, ƴan uwanka ma ba su da sai a kai sai ƴan fim. To a wannan lokacin in na ga an yi faɗa ko wani abu ya faru, sai in ji kamar in fice. To daga wannan faɗa ni ba na son faɗa, amma ni in na fara ba na bari.
To.
Yaya, zan baka sunayen mutum biyu.
Ƙanwata. Na'am.
Idan na baka sunayen mutum biyu, zaka zaɓi ɗaya a ciki.
Kaman suwa kenan?
Eh, zan baka sunayen su yanzu.
To.
Akwai former Inspector General of Police Muhammad Adamu, ko kuma former Assistant Inspector General of Police Habu Sani.
To, ai kin rage ma kima. Former Deputy Inspector General of Police.
To.
DIG. Kin faɗa shi yana rank ɗin AIG.
Okay. To.
In zaɓi ɗaya a cikin su?
Eh.
To, zan zaɓi ɗaya, amma sai na faɗi dalilin zaɓen ɗayan.
Ka dai zaɓi ɗaya tukunna.
Eh, dalilin sai na fara faɗa.
To.
Sabida kada mutane su yi min wani kallo.
To.
Muhammad Abubakar Adamu, dalilinsa na san Habu Sani saboda zai bashi commissioner of police na jihar Kano, kuma ni ɗan jihar Kano ne, kuma zan taimake shi, shine gamayyata da Habu Sani, kuma har yanzu muna tare mu rabu ba.
To.
Amma kuma ai babba, Allah ya ji kan mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Idan kuka zo gabansa sai ya ce, "Waye babba?" To kin ga a shekaru Adamu ma gaba yake da Habu Sani a rank, tun da shi Inspector General Police ne, shi kuma deputy ne.
Haka.
Saboda haka na gaba ake zaɓa. Muhammad Abubakar Adamu ba za mu manta da shi ba, masoyin masana'antar fim ne, mai son matasa ne, mai son 'ya'yan talaka ne, ba za mu manta da shi ba. Abin da yake nema, duk da ba a maganar siyasa a nan yanzu, Allah ya bashi.
To, amin summa amin. Wasu irin halayyan shi guda uku nake so ka lissafo mana.
Shi Muhammad Abubakar Adamu? Haƙuri, juriya, mutunta ɗan adam. A matsayinsa na inda Allah ya kai shi, ya riƙe abubuwa da yawa a duniya, ba wai a Najeriya ba, a duniya. Shine ya zama ɗan Afirka na farko baƙar fata da ya zama shugaban Interpol, mataimakin shugaban Interpol na duniya. Amma ba zai hana ya ga wanda bai taɓa ganin su ya gan shi ya ce Muhammad Abubakar Adamu, ya ce kana lafiya. Ya san darajar ɗan adam, yana girmama ɗan adam. Wannan halayya ita ta sa nake zaune da shi.
To, masha Allah. Shawara guda da zaka ba wa matasa.
To ai ni na yi hiran nan ne ma ban hira abin da nake so ba.
Menene?
Har yanzu baki tambaye ni iyalai na ba.
To, ko dai zaka ba mu labarin iyalanka. Yaya ya ce ba sai an bashi, sai ya ba da labarin iyalan shi. To, ko zaka ba mu labari?
Kamar yanzu a kan social media ne nake so yanzu. Kin ga akwai amaryata da ta tashi tana social media, da ya tashi handle ɗinta kawai sai ta mai da shi promoting ɗina take. To kin san me yafi min mamaki? Duk sanda za ta ɗauke ni a bidiyo tana ta sa ni, ko na fito daga wanka zan yi, na shirya zan fita, ta neman addu'a tana me, sai ki ga mutane wasu suna faɗar sharri, duk dai akan abu social media ne. Me yasa?
Hassada.
To Allah ya rufa mana asiri.
Amin. Shawara to.
Shawara ga wa zan ba da shawara?
Ga al'umma, musamman al'umman arewa.
Arewa, abu guda ɗaya daga shi babu wani. Duk abin da ka so kanka, so ɗan uwanka.
Shikenan.
A ƙarshe ba zan rufe wannan abu ba sai na ke ma baki shawara.
To.
Na san kina da haƙuri, kina da juriya, kuma ba dan haƙuri da juriya ba baki isa ki wannan abun ba. Saboda zaki ga masifu iri-iri. Muna yin social media nan, muna ganin wani abun da wani zai faɗa. Ina son ki ƙara da haƙuri da duk abin da mutum zai rubuta ya faɗa miki. Wani ba zai ba Hadiza Gabon ne shafinta ya zage ta, ya ci mata mutunci dan ta kula shi ya suna. Ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da addu'a, kuma duk wanda yake tare da shi, inda Allah ya miki ɗaukaka, ya miki arziki, kyautata masa, ke ma Allah zai miki. Duk da na san kina yi, amma ki ƙara. Ki ci gaba da yin haƙuri ga 'ya'yan masana'antar, ki ci gaba da yin haƙuri ga mutanen gari, musamman abubuwan da suke faruwa. Ni ba zan iya gaya miki ba, dalili ni ina ganin a matsayinki na ƙanwata ba zan iya ce miki kaza ba. Duk abin da wani zai gaya miki, duk rayuwar da ɗan adam yake so shi yake so. Baka san me yake damun mutum ba, baka san rayuwarsa ba, baka san me yasa yayi kaza ba, haka kawai zaka zo ka shigo rayuwarsa. Mutane ya kamata ku tsaya inda Allah ya ajiye. Duk abin da babu ruwanka, babu ruwanka, zaka zauna lafiya. Duk abin da ka shigo da babu ruwanka, za ka ga ɓacin rai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da dafa wa wannan shiri da kike yi.
Amin.
Ya dafa miki, ya tsare ki da tsarewarsa.
Amin.
Na faɗa, na mata addu'a. Na san wasu za su fassara ni su ce da ni ko wani abu ko wani abu ko wani abu. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Duk abin da zaka faɗa ka faɗa. Amma mu muna roƙon Allah ya ci gaba da ɗaukaka ta yadda kika kira wani wannan guri, kika kuma sa ni a wannan sabgar taki, akwai mutum 1000 da bai kira shi ba. Allah ya miki albarka.
Amin yaya.
Allah ya kawo miki miji na gari, ki yi aure, ki ci gaba da sana'arki saboda girman shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Amin.
Ki ci gaba da taimakon al'umma da kike yi wanda ke ba kya faɗa, ba kya sa a social media.
Na gode.
To ina roƙon ki ci gaba da yi, kar ki fasa. Wannan taimakon da yake shine rabon ki duniya da lahira. Allah ya dafa miki.
Amin.
Allah ya tsare ki, ya tsare mutuncinki. Wayanda suke tare da ke su ma Allah ya dafa musu, ya tsare mutuncinsu.
Amin.
Saboda girman shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Mun gode sosai. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da yaya a yau. Kada ku manta kuma ku yi following ɗinmu, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi sharing. Banda satan content. Sannan muna da kyaututtukan da za mu ba masu kallon mu mutum biyu zuwa uku insha Allah. Ku kasance tare da mu. To jama'a, kamar yadda muka faɗa, akwai kyaututtuka ba yawa amma dai yeah. So za mu kira mutum biyu. Ya sunanki kika ce? Eh, Binta. Okay, to bismillah. Yaya, za ka bata atamfa, sannan kuma Aisha. Ki zo ke ba?
Mama na.
Yawwa, to. Eh, bismillah, ko daga nan ne. Eh, mun gode sosai.
Holland.
So gashi nan ga atamfa daga Hollandry, su ne suka ba da kyauta, suka ce masu kallon mu duk wanda ya zo ya je ɗinka atamfa ya yi mana kwalliya, sannan ku yi tagging ɗinmu.
Thank you. Show na gaba. To insha Allah.
Sannan kuka je, kada ku ƙara ɗinka wata atamfa in ba wannan ba.
A to, mun gode sosai.
Hollandry. In kuka ƙara ɗinka ya mun sa an kama ku.
To mun gode sosai.
A kashe lafiya.
Yawwa, sannan kuma za mu kira maza, zan yi son kai kaɗan. Akwai Aliyu a cikin jama'a, ba za a bar Aliyu a kira wasu ba, a kira babana.
Ni ma an ba mama na kyauta ai.
A to shikenan.
An ba mama na kyauta.
Gashi nan yaya. To mun gode, wannan tea ne da t-shirt baba da kuma kofi. Har da guda biyu, na gode sosai. Mun gode.
Akwai iyali?
Allah ya kawo.
To sai a ajiye ɗaya.
Yawwa, to shikenan.
Eh, sai a ba mama ɗaya, a ajiye ɗaya.
To mun gode.
Bismillah.
To, za mu kira mu bismillah. To, bismillah.
Ai da nan ka dawo ai.
Yawwa.
Ko kuma ka fi son kusa da celebrity? Eh, ya fi son kusa da celebrity.
To, gashi nan.
To gashi.
Yawwa. To, wannan kyaututtuka daga kamfani guda biyu ne suka bamu, suka ce mu kyautatawa masu kallon mu dama, daga Rizoli Cafe da kuma Holantry. Mun gode sosai, Allah saka da alheri, sannan kuma Allah ya ƙara buɗi da kasuwa.
Da fatan za su riƙa amfani da abubuwan wannan kamfani.
To, mun gode sosai. Thank you. Akwai wata baiwa Allah da ta yi tattaki, amma sai da muka nemi izini daga oganta kuma ya ba mu izini, ta ce za ta hau kan stage ta zo mu gaisa, sai mu yi hoto ita ma. To jama'a, ɗinki ne?
Stitches, eh.
Okay. To, ita kuma ɗinki take yi, Mamali Stitches. Tana ɗinki, duk wanda yake so kira kan Instagram ko? To jama'a.
TikTok da WhatsApp duk ina kai.
To jama'a, kada ku manta tana kan TikTok, Instagram, za mu yi tagging ɗinta insha Allah. Mun gode sosai.
To kina ɗinka na maza?
Ni ce
Eh, sai a fara a kan.
Mun gode.
To za ma ka matan mu su riƙa yin ɗinkuna.
To mun gode sosai. Thank you.
Tunda ƙannen mu za su fara.
To jama'a, thank you, thank you, thank you so much. Na gode sosai. Na gode. A nan muka zo ƙarshe. Yaya, mun gode sosai.
To ni ma ina godiya, ƙanwata.